To masu bibiyan mu, kamar wannan bidiyon da na saka muku, wannan bidiyo da kuke ganin ana dukan jami'an tsaron 'yan sanda. Ɗayan wanda aka duka shine shugaban masu tuƙa keke napep na jihar Kaduna, Aminu Gwaranyo. To abin da suke zargi a nan, wato bypass ɗin Nnamdi Azikiwe, to su 'yan keke napep suna zamanin cewa waɗannan 'yan sandan guda biyu kamar da kuke gani suna yawan tare su, suna cutar da su, suna ƙwace musu kuɗi. Sun tsaida ɗan wani keke napep bai tsaya ba, shine suka ture shi da motar su ya faɗa cikin kwata. Su ne su waɗannan fusatattun matasan suka ce ba za su yarda ba, suka kama dukan su. Waɗanda abun ya faru da su da kuma waɗanda abun ya faru a gaban su sun muna bayanin yadda suka ji abun.
'Yan sanda ne suka taho, sun zo za su yi zalunci, su kama wani ya biyo one way, alhalin one way ya zama available a Najeriya. Titi ba ya da kyau, kowa ya san za ka bi one way ka wuce lafiya. Sun biyo za su kama don su samu na abinci bisa zalunci. Ba su kama shi ba ya gudu. Wa'annan bayin Allah haska gani, duba kafa wannan bawan Allah ka gani, haka suka banke su a cikin keke napep, kuma sun ce a kai su asibiti, suka nemi su gaddama. Mu kuma dai tunda a gaban mu aka yi muka taso muka ce to wannan abu ba zai yi ba a tsaya a haka. Muka ce a kai su asibiti a yi treatment ɗinsu, sannan kuma a duba lafiyar su yadda ya kamata, a ba su abin da za su ci na tsawon zaman da za su yi su warke. Mu adalci muke so. Dalili saboda ba ma son yau a ce lafiyar yaran bata inganta yadda ya kamata ba kamar yadda suke da lafiya. Bukatar ma ya adalci, a ba yaran na haƙƙin su. Su wannan 'yan sanda a wurin su ba wani abu ba ne, dan su kashe kama su wuce sun saba. Mu kuma buƙatar mu adalci, yara a duba lafiyar su, an je an yi treatment ɗin su, to a ba su abin da za su ci na tsawon wata ɗaya ko sati ɗaya, lafiyar su ta dawo.
Abin da ya faru ina kallo, gaskiya tsakanin da Allah 'yan sanda ne suka biyo wasu, domin one way ya kasance akan hanyar bypass ɗin nan ya zama ko ina zaka bi inda one way ne, saboda hanya ba ta da kyau, gwamnati ta ki gyara hanya. To kasantuwar sun biyo one way, 'yan sanda so sun zo su yi zalunci su samu na abinci. Kuma ba shi kadai yake bin wannan one way ɗin ba, ba wai keke napep ba ne kawai, da ga private mota suna bi, amma saboda renin wayo shine dalilin da yasa suka biyo wa'innan masu keke napep. Wa'incan sun gudu, wa'innan da ba su da haƙƙi a kai shine suka biyo su saboda suka tura su. In ka duba kafar shi zaka ga wani kalan lahani da suka mai. Da mota ne suka tura su da ganganci saboda rashin adalci. A ce saboda rashin adalci na Najeriya wai sun kai su waje a musu treatment. Jiba kalan magungunan da suke ba fi sabilillahi, wannan maganin guda ɗaya.
Wannan
'Yan sanda guda biyu ne, mutum biyu ne, su ne suka yi wannan zaluncin. Dalilin da yasa an ba haka ba za su gudu tsakani da Allah, saboda Najeriya babu adalci yanzu. Suna tafiya shikenan an kashe ɗan keke napep da bindiga, an harbe shi, ba abin da ya faru. To gaskiya ba zai yiwu a ba su su wuce ba tsakani da Allah. Tsakani da Allah ba za a ƙyale su ba, sai gwamnati ta zo kan hanyar nan an ji matakin da za a ɗauka a kansu insha Allah, sannan za a buɗe wannan hanyar.
Ba mu na adalci, kwaran kwata ba wanda ake cuta an ba yan hanyar da suke aiki akan bypass ba. Duk wani ma'aikaci da ya fito sai burin shi kawai a rayuwa cutar ɗan keke. Zalunci da adalci ba ma samu. Yanzu aka ce ba kekuna ba su shigo cikin gari ba, na rantse da Allah, Allah kaɗai san kalar barayin da za a samu. Wallahi Allah ne kaɗai san barayin da za a samu. Saboda haka mun samu sana'a, amma ba a mana uzuri, ba a mana gaba. Ita muke samu muke taimaka ma iyayenmu, mu taimaka ma kanmu, mu taimaka ma matanmu. Wallahi a rinka mana adalci, wallahi a rinka mana adalci.
Mun sauke fasinja ne, sai muka ga 'yan sanda a bayan mu sun fito sun biyo mu, sai muka tara keke muka wuce. Suna biyo mu.
Ka buɗe ka faɗa a gaban mu akai komai yanda kake.
Suna biyo mu, suka wulla mu jakin baban gida, keke ta wuntsula ta faɗi.
Kai baka iya labari ba ne? 'Yan sanda sun biyo wani ya biyo wani, za a zaluntai ku kuma kan hakin ku suka buge ku. Kai kana wani labari kamar kana jin tsoro ne.
Na ciwo a kafa da gwiwa.
Akwai wani
Gwaranyo shine shugaban masu tuka wannan keke napep ɗin, shi ma abin ya rutsa da shi da mataimakin shi, shi ma ya muna bayanin ta yadda abin ya shafe su.
Amma da yadda alamu ya nuna cewa shi 'yan sanda sun biyo yaron ne, shi kuma garin gudu sai suka faɗi suka jijji ciwon. To ganin jin ciwon da suka yi abin ya munana, shi yasa wai su kuma 'yan uwansu 'yan keke napep suka zo suka tsara hanya, wai da niyyar za a kwatan musu 'yancin su. Wasu irin yara ne wanda ba jin magana suke sosai ba. Kuma babban matsalar da take damun mu a cikin wannan harka tamu, so da yawa su 'yan keken ba sa sa hankali da tunaninsu akan in irin wannan abin ya faru. Yawanci mutanen gari ne suke tunzura su su yi wannan abin, ba wai son ransu ba. Su suke fara kulle hanyar, amma sai mutanen gari su zo su tsaya suna cewa ba za a buɗe ba, ba za a buɗe ba, su kuma sai su dinga ɗaukar zigan mutanen garin nan. Hatta mu shugabannin su ma so da yawa idan muka zo Ba sa sauraron mu, ba kuma sa jin maganar mu. Lallai muna roƙon gwamnatin jihar Kaduna da ta shiga cikin wannan al'amari, lallai dan a kawo tsaftace wannan sana'a ta keke napep.
Har gwaran suke kai mu duka, yaran nan suna kai mai duka, ni ma suna kamun duka. A daga cire wayata ma tana hannunsu, sun ƙwace wayata, sun ni kana sun mari a kunne saboda a samu wani mu samu su buɗe hanya. Yaran nan ba su ji maganar mu ba, sun tsare yan sanda guda biyu, suna cewa za su je, kar ku taɓa yan sanda nan, kar ku taɓa su. To da ikon Allah dai muka fasa hanya, muka sa sanda suka ce muka ce su kauce. Akwai ɗan sanda ɗaya mai hankali a ciki, ga bindiga a hannun shi amma bai harbi ba saboda ya san abin da yake yi. To gaskiya tsakanin ga Allah na mu ji daɗi ba, kuma muna cikin kiwo wani abin da ya faru yau.
To kullum dai al'umma dai abin da muke cewa wannan dai abin ɗaukar doka da hannu bai dace ba, amma su ma jami'an tsaron ya kamata a ce su mai da hankali na cewa in dai har an fara musu haka, nan gaba ba a sa abin da zai faru ba. Abin da ma dai ma ya ƙara burge ni da ɗayan jami'in tsaron ɗan sanda, ga bindiga a hannun shi ana marin shi amma bai harbi ba. Allah ya ƙara tsare mu da tsarewarsa, ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.